Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 36. Yau Ali yana ɗaukar talla direct ɗakin Cisco ya nufa, ya same shi ya fito daga wanka yana ɗaure da tawul a jikinsa. Sai yaron ya ɗan tsaya daga waje don ganin shi haka da yayi ba sutura a jikinsa, ya ce, "Shigo mana boy, mai zai sa ka tsaya daga waje?" Sai ya ɗan ajiye robar tallar shi daga waje kaɗan ya ce, "Shigo da shi mana, kada wani ya gani kuma a san kana nan." Cisco bai ji kunyan cire tawul ɗin da ke jikin shi ba wai yana shafa mai, haka yasa Aliyu ya ɗan kawar da idanun shi gefe. Ɗago kan da yaron zai ya gani ko ya gama, sai ganin Cisco a gaban shi gab da shi yayi tsirara haihuwar uwar shi. Yana miƙa mashi mai wai ya shafa mashi daidai cinyar shi, yaron ya karɓa ya fara shafa mai, sai wani lumshe ido ɗan iskan ke yi a lokacin. Nan wasa ya fara canza launi, ya shiga yi wa Aliyu wasu abubuwa da yaron ya kasa hana shi mashi, yana cewa, "Baka ga yadda muka kalla ba a TV ranar da kai? Shine nake son ka fara koyo, kaga in ka girma ka iya abinka." Ko nan yaron bai yi aune ba har ya kai ga tuɓe shi ya danne shi, sai da ya biya buƙatar shi ya sarara mashi, sai faman ihu yaron yake yi dan ya fi ƙarfin shi sosai. Yaron duk da Cisco ya sauka a kan shi bai fasa kukan neman taimakon da yake yi ba. Kuka ya jawo ya nuna wa yaron Wuƙa ya jawo ya nuna wa yaron tare da bashi tsoro. Ya ce, "Idan ka faɗa wani abin da na maka sai na yanka ka wallahi, ka mutu gaba ɗaya, wawan banza mai shegen tsoron tsiya kawai." Da ƙyar ya samu har yaron ya yi shiru ya bar kuka, nan ya ɗaga gadon shi ya ɗauko 2000 ya ba yaron, ya ce ya je ya sayi abin da yake son ya saya ya ci. Amma kada ya faɗa wa kowa abin da ya mishi, in ba haka ba har baban shi sai ya kashe. Ganin yaron bai iya tafiya ya sa shi tare mai mashin a kai shi gida, yana ta jawa yaron kunne. Yaron ya isa gida da ƙyar yake tafiya, ya samu har maman shi ta gama abinci, tana ganin shi take cewa, "A'a, yau har ka dawo haka?" Ta ce, "A je robar ga abincin ka can ka ɗauka kafin babanku ya dawo ka ɗan ƙara fita." Sai ya shiga ɗaki ya fito ya kuma koma da sauri, ya kasa tsaye ya kasa zaune, amma sakarar duk bata kula ba, sai cewa take, "Wai me kake nema ne haka? Ka zauna mana ka ci abincin ka fita." Sai ya je gurin freezer ya ɗan dafa dan ya zauna, aiko sai ya saka ihu da sauri ta ajiye kwanon da ta je ɗebo ruwa ta fito shi. Ta nufo shi tana faɗin, "Wai menene haka? Tun da ka dawo nake cewa ka zauna amma kana min wani abu can dabo dabo da kai. Maza zauna ka ci abincin ka yi ka fita." Sai hawaye shar shar ya ce, "Mama, mama, wallahi ban iya zama." "Ikon Allah, me ya same ka da baka iya zama kuma?" Yaron ya shiru yana ɗan buga ƙafar shi, ta ce, "Maza zauna ɗan bura uba kawai, ni zaka kawo ɗiban albarka?" Ya je zama sai kuma ya miƙe da ƙarfi yana tsala ihu ya ce, "Wallahi mama ban iya zama." Da sauri ta kamo shi. Lokacin yaron ya tsananta kukan shi sosai. Wandon shi ta cire ta gani ko ƙurji ne ya same shi, aiko ta fara cin karo da ajiyar maza. Aiko ta fara cin karo da ajiyar maza ta hankaɗa shi da sauri, bata san lokacin da ta ce, "Na shiga uku. Ni Mariya, waye maka wannan ta'asar haka?" Ina sai ihu yaro yake, "Wallahi mama na bari." Take ta saka kuka, abu na farko da ya zo mata rai shine uwarta ta kwashe shi tare da rufe gida suka nufi waje. Nan ta tare mai mashin sai gidansu. Uwarta na ganin yanayinsu ta san babu lafiya. "Me ya faru? Me ya same shi ne wai?" Tana kuka tana mayarwa uwarta abin da ya faru da yaron. Tambayar duniya sun yi mashi amma ba su gane komai ba, sai kuka yake yaƙi faɗi. Uwarta ce ta ce, "Kin ga Mariya, wannan magana ya fi ƙarfi na, bari mu nemi mahaifin yaron nan tun abin bai lalace mana ba." Mariya ta sa hannu a kai ta ce ta shiga uku, Umma bai fasa yana talla ba dama. Nan ta kira samari ƙannen Mariya suka ɗauki yaron zuwa asibiti, guda kuma ya tafi kasuwa kiran mahaifin shi. A sukwane ya iso asibitin yana tambayar, ana faɗa mishi cewa wani ne ya lalata da shi ta baya, kuma asibiti sun ce ba su taɓa yaron sai an kira 'yan sanda. Ƙarasawa ya yi gurin yaron ya ce, "Aliyu, waye maka wannan abin haka? Ina ka haɗu da shi?" Bai ba su amsa ba sai kukan da yake yi. Dole suka nufi gurin 'yan sanda da shi, nan aka sa shi gaba da tambayoyin hikima irin na 'yan sanda. Yaron ya ce in na faɗi sai ya yanka ni kuma ya kashe babana. Da ƙyar dai aka samu ya fara magana.
Cewa Umma, dama wani ne mai sayan ruwa na kullum, shine ya ce na zo ɗakin shi kullum na dinga kai ruwa yana saye, shine yau da na je sai ya kama ni ya danne ya yi min haka. Salati uban ya sa ya ce, Aliyu, dama kana talla ne ban sani ba. Cikin tausayi da langaba kai ya yi magana tare da ƙurawa yaron ido, ya juya inda 'yan uwan Mariya suke ta ce, shikenan Mariya ta ci amana ta. Ta cuci yaronta, ta tona min asiri a garin nan. Sai ya kai zaune dirshan ya sake wani irin kuka mai tsuma zuciya. Inspector ya ce, yanzu ba wannan ba, ku tashi mu je asibiti a duba yaron nan a gani tukun, don a san halin da yake ciki, don da gani yana jin jiki. Nan suka ɗunguma sai asibiti da yaron, sai da 'yan sanda suka sa hannu likita ya fara duba yaron nan yasa nan yake shaida musu sai an yi mashi aiki an rage mashi abin da ya shiga cikin shi, kuma aikin akwai tsada don sai sun kashe kuɗi 150,000 cikin rau. Uban yaro ya fara rusa kuka yana ya shiga uku, ina zai shiga ya samu wannan kuɗin haka masu yawa. Dole aka fara neman inda za a samu kuɗi don a taimaka wa yaron da ke cikin wahala. Sun shirya tafiya zuwa Lagos gurin Michael, don haka Nafisa ita ma ta nace akan cewa dole sai ta bi su. Tare suka yi tafiyar inda ya turo masu da kuɗin suka shiga jirgi sai Lagos. A gida kuma ta ce za ta gidan wata ƙanwar mamanta ne ta kwana biyu. Ranar ta kwana 3 da tafiya Umma ta kira waya tana tambayar ta cewa yaushe za ta dawo ne. Dan ta ce gajiya za ta dawo ba ta dawo ba, kada Alhaji ya san ba ta gida fa. Ta ce sai gobe sai gobe. Nan uwar ta yi mata faɗa kan dole ta dawo ranar don gujin ɓacin ransu gaba ɗaya. Amma har dare Nafisa bata dawo ba, haka yasa Umma ta tayar da wani wanta guda ya bi bayan ta gidan yar uwar ta ya ɗauko ta. Ya je gidan yar uwar maman nasu ta ce ai Nafisa bata zo ba ma gidanta ba, ma ta zo gidanta ba kwata-kwata. Na hankalin Umma ya tashi sosai, gashi kuma ko sun kira wayar Nafisa ba su samu a lokacin. Tun tana ɓoye damuwarta har uwar ƙwaƙwaf Mama Asiya ta fara ganewa 'yan ɗakin na cikin wani tashin hankali, amma da ta tambaya sanin hali sai Umma take cewa ba komai ba ne dama. Kwananta 5 suka dawo Sokoto haja cikin kuɗi. Nan uwar ta sa ta ɗaki da tambaya ido ya riga ya buɗe ta ce biki suka tafi na wata classmate ɗinsu Gusau. To ta san ta tambaya Umma ba za ta bari ba, shi yasa ta yi ƙarya. Imrana ranar kamar ya make ta yi mata faɗa sosai, sai dai ba su sani ba shiga yake yana fita inda ya shiga. Don Nafisa ta yi nisa ko ba kuma ba ta jin kira yanzu, don kar take kallon su ta san abin da ba su sani ba. Nan uwar ta ga yadda take facali da kuɗi take tambayar ta, sai cewa ta wani Alhaji ne ɗan canji ta haɗu da shi a Gusau, shine ya bata kyautar dollars kuma ya ce ma zai zo gida ya ga iyayenta. Umma ta fara jin daɗi har ta fara sakin magana, ita yanzu arzikin bana ya ci uban na da, dan ƴarta ta yi babban kamu sosai. Wasu ko sai dai su zauna idan ɗansu ya tafi yayo fashi ya kawo musu. Kowa a gidan ya san Nafisa ta samu ɗan canji don sai facaka suke da kuɗi abinsu. Uwar bata san cewa ‘yarta ta wuce saninta ba yanzu da ita da ya Imran take hulɗa. Yanzu da ita da Inyamurai take hulɗa, su ko suna son yaran Hausawa don sun ce sun fiye making love. Idan kuma ta fita su da su Raiha su fita su sha kayan mayensu su yi tatal da su, ta dawo ce ta barci. Ranar Amira za ta shigo ta ga su Raiha sun dawo da ita, yanayin da ta gansu a ciki sai bai mata daɗi ba. Ta shigo majina ciki take faɗa mana cewa anti ki yi shiru kada wani ya ji ki a ce kina hassada da samunta. Ta ce wallahi haka ne, amma me zan wa hassada a wannan gurin haka? Yanzu har ta kai sun fara neman junansu, idan sun sha ko kafin su sha sai sun yi masha'ansu a tsakaninsu, sannan su koma su yi tatil da su. Inda abin ta ya nisa, ita Nafisa har kwalba take ɗagawa don zuwa Lagos ɗin da suka yi. Saurayinta Johnson mashayi ne sosai, a can ta koya shan giya. Gashi sai dare ya tsala za ta dawo, ba wanda ya sani sai mahaifiyarta ce.
Za su buɗe mata gida ta shigo, amma har lokacin Umma hankalinta bai kai ga cewa 'yarta ta samu sabon rayuwa ba, ita gani take gajiya ce dai take dawowa da shi. Dan Umma na da wani hali, idan ta dawo aiki ta zube guri guda ba ta motsa jikinta. Dan dama dama idan ita ke da duty a gidan ranar za ta ɗan yi kazar-kazar. Hajiya Kubura ta fara jin zancen Nafisa a gurin wata ƙawar aikinta, amma sai bata yarda da zancen ta ba. Bata ɗauki maganar gaskiya ba, tunda ƙawarta ce har gari suke bari zuwa wani guri yawon banza, kuma ita tana ganin Nafisa a gidan, kuma abokanta su Raiha sun riga sun gagari iyayensu, babu mai jin kwaɓo. Ganin bata san labarin ba ya sa ƙawarta cewa kai ƙila dai ba gaskiya ba ne kuma da ba ne, kama dai kawai suka gani suka ce ita ce. Sai dai Umma an ce laifi tudu ne, take naka ga hango na wani. Zance ta shine Sadauki yana can ƙasar waje ya zama tataccen ɗan iska, yana hulɗa da Turawa, yana sayar da ƙwaya da fashi. Inda Allah zai kashe mata bakinta ranar sai ga ɗanta ya shigo da sauri yana cewa su Maji da su Mama Asiya, ku kunna TV tashar sport, yau su Sadauki za su yi wasa. Nan kuwa suka shiga kunnawa, suka kai tashar wasan ƙwallo har falon babansu sai da ya kunna. Suna zaune aka fara fitar da 'yan wasa. Sai gashi sanye da kayan wasan shi sun fito, yana saye da rigar shi an rubuta mai Umar Sokoto number 9. Haba! Take yaran gidan gaba ɗaya suka ɗauki ihu suna wallahi ga yaya Sadauki, ga yaya Sadauki. Nan aka fara wasa ranar, duk gari ya ɗauki ihu sosai don ganin dangin ɗan gida kuma haifaffen ɗan gari ya je fitar masu da sunansu. Ba tashi wasan ba sai da ya masu ci biyu. Naɗa ihu ba kama hannun yaro, wani haushi ya kama Umma ta ce kai ku kashe min wannan shegen abin. Sai ka ce wani abin ƙwarai, wai ƙwallon ƙafa kuke wannan ihun haka. Ta sa aka kashe mata TV ta baba daga ɗakin shi ya aiko mata su kunna TV su ga Umar nan ana hira da shi a TV. Ranar ranta bai so ba amma dolenta ta kunna daidai Sadauki yana faɗi cikin Turanci da ba wanda ya san cewa ya iya taka slay English irin na Turawa, yana faɗin yana miƙa gaisuwar shi da godiyar shi ga mutanen ƙasar shi Najeriya da kuma iyayen shi da suka yi mai tsaye ya kai ga wannan matsayin. Haba! Gida ya ƙara ɗaukar ihu da murna, sai bugo waya mutane ke suna cewa ku kunna TV gidansu ana hira da shi a NTA Sport. Ɗakin Maji kan ranar ba a cewa komai don farin ciki da murna. Maji sai da ta yi ƙwallar hamdala ga Allah. Ya yi kyau, ya yi fari sosai, hasken shi ya fito da kyau, kana ganin shi kasan daɗi da ni'ima ya sauka mishi. Kwana da kwanaki baka jin komai sai zancen UF kawai ke tashi a garin nan. Sauran 'yan gidansu suka shiga barazana da ɗaukar kai a gari. Baba yake cewa su mama bayan ya tara su ya ce yana son yaran nan su yi aure haka nan, don haka ai zancen zuwa gidan 'yan matansu ai magana. Hajiya Kubura ta ce har da ɗana kenan. Baba ya ce ai shi ma ya kamata ya aure, shi da ke fita waje. Ya daɗe kin ga sai ya ɗauki abin shi su tafi can su ƙarata a can. Ya ce zai ga ƙanin shi Sani su yi magana kan Rahama don a san abin yi. Nan dai duk aka aje magana za a aika gidajen matansu. Sai dai me Baba yana zuwa gurin ɗan uwan shi kan zancen auren Sadauki da 'yar shi da kowa ya daɗe da sani, ai sai cewa ƙanin shi yayi gaskiya shi sai sun yi shawara da matar shi da 'yarsu tukun. Baba ya ce ikon Allah, Sani, akan auren yaran da suke duk abu ɗaya shine zaka ce sai ka yi shawara da mace tukun ka bani amsa. Ya ce eh, dan akwai ɗan muhawara tun kwanaki akan zancen, saboda haka a bari ya ƙara tuntuɓar uwar yarinyar ya ji. Haka baba ya bar gidan jiki ba ƙarfi, don yana da wuya ba a samu matsala ba kenan, amma dai sai ya bar zancen a cikin ransa. Ita kuwa Hajiya Saude da mijinta ya zo kan zance sai cewa ta yi ita gaskiya ba da ita ba ɗaukar ‘yarta ta ba mashayi, yarinyar da ƙuruciyarta ta je can ta kama haɗiyar baƙin cikin ɗa namiji ga banza. Ya je can ya samu wata irin shi ‘yar shaye-shaye su daidaita tsakaninsu, amma ba ta ganin maciji da rana.
Ta tura hannunta ramin shi da dare. ‘Yarta ta zo ta haifi yara lalatattu a rasa yadda za a yi da su. Ya ce, amma dai kin san wannan magana zai iya kawo matsala tsakanina da ɗan uwana. Ta ce, zumunci shi ya daɗe bai ɓaci ba, ai akwai ɗiyan dangi da yawa, ya je mana ya neme su can, ba ‘yarta ba wai ‘yar dangi, ya neme su can, ba ‘yarta ce kawai ‘yar dangi ba. Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba.